السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله عالم السر والجهر، أحمده سبحانه وأشكره ونستعينه ونتوكل عليه ونسأله التوفيق لعمل يقربنا إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أشرف الخلائق خلقا وخلقا، معلم الناس الخير، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله: وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. قال الإمام الشافعي رحمه الله: والنفس إن لم تشغلها بالحق شغلتك بالباطل. وقال صلى الله عليه وسلم: ليبلغن هذا الأمر مبلغ الليل والنهار، ولا يترك بيت مدر ولا وبر إلا أدخله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل. يعز بعز الله في الإسلام ويذل به الكفر. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل الذنوب والمخالفات، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله، لا إله إلا هو، عليه توكلت وإليه متاب. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أفضل من وطئ الحصى بنعليه، صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، muna gode ma Allah, Ubangiji madaukacin sarki, wanda ya san asiri na halittunsa baki daya, kamar da ya san ababa da suke da shi na filin wuri, wanda daidaikun mutane ma idan sun gane su sukan iya ganewa. Da wancan da wannan wurin Allah daya ne. Kai, akwai wanda ma mutum bai kai wurin ba, Ubangijin Allah ya wuce wurin. Shi ne kan ma kai tunanin asirin, Allah ya tun san da zama kan ka yi su. Tun ba su zama abin kwakwalwanka suna tattaba su ba, dama ya riga ya rantse, ya ce shi kadai halicce mu, ayyukanmu kuma da muke aikatawa shi kadai ne masani. Bisa kan haka ina gode masa, kamar da nike neman ku taimaka mani da ku duka mu gode masa, don Allahnmu ya sarkaka, a gunsa muke neman taimako, kuma taimakon Allah ya karkato zuwa gare ka ka huta, don ba ka da fargaba kuwa ba ka da abin tsoro. Kuma Allah kada muka dogara ga shi, muna kuma neman ya sa mu dace da ayyuka da zai sa tsakaninmu da shi ya kara kyau, har ya kai ran da zai doke mu, yana kai matukan sanmu, tuba ya mamaye mu, ya gafarta mana, ya kai mu matsayi wanda zai sa mu yi rakiyan annabawa don mu shiga aljanna tare da su. Allah kai mana wannan baiwa. Nan ne nike shaida cewa babu abin a yi bauta a yi riba she Allah kadai, wanda ya bautace shi ya sira, kuma zuwansa duniya ya yi umfani. Amma wanda ya ki bautan Allah ya shiga cikin wahalallu, kuma zuwan shi duniya ba riba. Nan nike shaida cewa Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ne, ya zo ya bayyana mana gaskiya. Masu rabon binsa sun bi kuma sun zama masu dadin kai duniya, kiyama kuma za su shiga aljanna. Allah ka samu ciki. Wanda ke da rabon duka da kuna na jahannama, har wa yau suna cikin demuwa, ba su san me suke ciki ba, kuma za su debi wahala mai kaso a cikin duniyansu kan kabari, su je kuma Allah ya jefa su wutan jahannama. Allah kai mana kariya. Bayun Allah, wannan ba annabin nan shi ne sharifin halitta gaba daya, hali mai kyau da halitta mai cika da kyau. In ka ga annabi, bayan shi ba wani kuma. Shi ne mai karantar da mutane duk wani alkhairin duniya, sai da ya karantar da mu da anin alkhairin kiyama, sai da ya karantar da mu miyagun ababen duniya, sai da ya sawata ya soratar da mu. Shi yasa in baka anin bari ba, to za ka bari banza. Kuma an aiko sa ne, Allah ya ce munzir, don ka gargadattar da al'umma, ka kwaco su daga banza zuwa ga kyau, ka hana su ga barin banza zuwa ga haske, da bata zuwa ga shiryayyen hanya. Kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi, kuma ya aika ma kowa, har ya yi shaida, kuma abin ba zai tsaya ba har ai kiyama. Bayan haka, bayun Allah masu albarka, ni mai magana ina ma kaina wasilci cewa in tsoraci Ubangijin Allah madaukacin sarki, kamar da nike ma kuma wasilci da jin tsoron Allah. Ubangijinmu mai madaukacin sarki yana mani da kai magana a Ƙur'ani, ya ce, ya ku taron mummunai, kamar da dazu malam ya ce ana nufin Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ce ku ji tsoron Allah. Ni in ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah. Kai, ba da mu ma Allah ya fara ba, sai da ya fara da waɗanda suka gabace mu, da annabawansu da manzannai, da Da mazawan littafi da mara littafi, ya ce musu: "Walaƙad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Hakikinin cewa musu Allah mun yi wasilci, muka yi wazi ma waɗanda suka gabace ku kanku, cewa da ku da su duka ku ji tsoron Ubangijin Allah madaukacin sarki. Bayan Allah, in ka ji tsoron Allah ka samu hutu, ka samu ɗaukaka, ka samu nasara, kai da wahalan duniya kun ƙare, to kiyama ma za ka shiga cikin farin ciki. Allah kai mana haka. Bayan wannan, akwai wata aya da ta wasafta mana duniya. Allah ya ce: "Wa ma hadhihi al-hayatu dunya illa lahwun wa la'ib." Ya ce wannan duniya da muka gan mu a ciki, wallahi ba wani abu ba ne, shaida wargi ne kurum da wasanni. Amma kuna son ku ga rayuwa sosai wanda za ta wanze ba ta karewa, Allah da kansa da ke da duniya da kiyama shi mana zaba mai kyau, ya ce mana: "Wa inna daral akhirah," hakikinin cewa kun ga gidan nan na kiyama, "lahiyal hayawan," ita kadai ne rayuwa na moruwa. Banda kiyama ba rayuwa. Na taba magana irin haka, na ce muna yara an ce mu je makaranta mu huta. Muka kare lower primary, aka ce mu shiga upper, mun huta. Muka kare ba mu huta ba, aka ce mu je JSS, mun huta. Muka je muka right, ba mu huta ba, aka ce mu je SS, mun huta. Mun gama wannan ba mu huta, aka ce mu je jami'a, mun huta, university. Hawa yau muna ciki ba mu huta ba. To ashe ba hutun. Hutun gabaninta shine tsakaninka ga Allah yayi kyau. Amma hutu na gaskiya Allah bai zo da shi duniya ba, yana can kiyama ne. Allah ka sa mu wannan katari, ka sa mu kare lafiya. Bayan Allah masu albarka, to tunda babu hutu a duniya, Allah ya ce amma ba kowa sani ba she masu hankali. Allah ka sa mu cikin waɗannan mutane. Bisa kan haka Imamu Shafi'i rahimahullah yake ce mani da kai: "Wan nafsu illam tashghaluha bil haqq," rayinka in ba ka shagaltar da shi da gaskiya ba, da yin aiki na gari, da yin abin da Allah ke so ba, to ita rai nan ta shagaltar da ka da aikin banza. Dama kamar da baka mallakanta, ita ma baka mallakanta. Kai baka mallakan ranka, rayinka kuma bai mallakanka. Shi yasa kowa na yi abin da ya ga dama ne. She wanda Allah ya ba shi dama, ya fi ransa ƙarfi, ya hana rayin abin da take so, to shine wanda zai samu hutun duniya da kiyama. Amma ka sake ranka kace ta yi abin da take so, to ka kama nebuwa kenan, ka kama wahala kenan, kuma ba za ka ga ƙarshen wannan wahala ba har ka hadu da Allah. Shi yasa wasu sun gane haka, she suka sallama duniya, suka ba 'yan duniya, ba su damu ba da duk yanayi da suka samu kansu a ciki. In duniyan ta zo su ce maraba da zuwa, in ta kiyama ta gudu su ce tafi, dama ba ki muke nema ba, kiyama muke so. Shi yasa in ta yi ciwo ba ta damu ba, in ta samu ɗaukaka ba ta damu ba, in ta samu kaskanci a cikin duniya ba ta damu ba, don ta san dama haka duniyan ya gada. Komin lafiyan mota, shi an buɗe shi a sake mai ababa sa'an nan ya yi tafiya. To haka duniya take, komin lafiyanka, she ka kwankwaɗi magani wata rana. Komin ciwonka, she wata rana kai ma ka ce ni ke ga alhamdulillah. Ashe duniya ba na kowa ba ne, haka za a dinga lilo a ciki hal a hadu da Allah. Amma abin da ke cikin duniya ta haske shine ka samu kanka mumini musulmi mai son Allah, mai son bayun Allah, mai yi ma duniya tausayawa, wanda ke da yafiya da juriya bisa kan duk abin da ya same sa, sa'an nan da yi don Allah, sa'an nan da alkhairi bayan ya kare ya manta, da kuma nufin alkhairi ma duniya. To in ka samu kanka cikin wannan, kai ne wanda zuwanka duniya ya yi amfani. Labari ya zo, mai labarin ke ce mana, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce: "La yablughanna hadha al'amru mablagha al-layli wan nahar." Ya ce wannan lamari da na samu kaina a kai, nike kiran mutane zuwa gare shi, Wannan wa'azi she ya kai inda Ubangijin Allah ya sa duhu da haske ya kai, she wanga lamari ya kai wurin. Akwai inda ke duniya ba haske? Ba shi. Akwai wani wuri duniya da ba duhu? Ba shi. Alternating suke yi, rana ya zo, can she dufu ya zo, haka suke ta sakewa. In rana ya zo ya tafi, wata ya zo. Ya ce to haka yanayin duniyan take. To tun da duniya haka take, duk inda rana zai tabi duka, she labarin Annabi Muhammad ya kai wurin. Duk inda duhu zai kai duka, she labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai wurin. Shi yasa hadal amr ana nufi da shi sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karantaswan manzon Allah she ya kai waɗannan wurare. Ya ce ba zai bar wani gida, wannan gidan an yi shi ne irin zana, irin bukka, she dai wanga lamari na wanga shi ya shiga cikin wannan gida. Ko kuwa gida ne an gina shi bene babba mai kyawu mai haske, she an gina shi. Kuma gaskiya ne, an samu wasika da ke rubuce a gidan White House a Amerika kusan shekara 100 kenan muke ba baya, yana nuna ba irin mutumin da ya anin samu dace a duniya ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma arna bakake su suka rubuta. Ashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kai ko ina. Da Turawa kenan suna yakan Larabawa don addininsu, suna yakan mu Afirka don su ƙwace mana arzikinmu, su bata mana addini da halinmu. She Ubangiji Allah ya sa addini na ta cin cikin gidajensu, ana ta musulunta Turai, ana ta addini mai kyau, wanda in kana cikin kasa ta Afirka baka gani irinsa har ka hadu da Allah. Yau komin yawansu, in ka je mutum biyar daga Turai gaba ɗaya, to na biyar na musulmi ne. Bi ma'ana sun ba over 60 million baya, dukansu musulmai ne. Kuma musulunci mai kyau. Kowanne cikinsu musuluncinsa da zai yi, ya yi wuya a tara mu da yawa mu samu irin musuluncinsa. Don mu namu ga musulunci muna yi ga kwadai, ga musulunci muna yi ga rowa, ga musulunci muna yi ba mu yarda da shi ba. Muna ga akwai wani abu bayan wannan. Shi yasa in wani abu kadan ya zo maka na alheri, she ka manta da addinin Allah, she ka je ka kame. Amma wanda shi ke Turai tun da ya musulunta, banda musulunci ba abin da ya sa gaba. Al'umman musulmai, shi yasa yanzu duniya duka ta ce na yaki musulmai bai yi kuma hal ai kiyama. Shugaban Russia wanda yanzu ya gagara, hal gagararru na shiga karkasinsa, irin su China suna ɗaukan aboka da shin nan. Dansa da shi ya haife shi musulmi ne, yana ta addini. Ashe kayi kadan ka yaki musulunci yanzu, domin za ka je garinsa ne ka yake ta, to cikin gidanka za a bi ka ana yakinka, kana waje kana yaki, kan ka dawo gida an gama da ka, baka da wurin kwanciya, ka yi aikin banza. To shi kuma ke faruwa daga nan. Mun saura muna tunani. Kusan September shekara da ya wuce, mun zo nan muka yawata da malamai na matasan Ahlus Sunna wal Jama'a na ƙasar Ghana. She muna damuwa, yaya za mu yi mu samu malamai ko ina a dinga karantar da sunna? Domin in ba karantar da shi, shi ke sa bid'a na tashi. Amma karatun sunna ya mamaya ko ina, to musulmi ya zauna lafiya, arne kuma ya ga musulmi, musulunci ba shi sha'awa. Domin asali Kur'anin ko ya buɗe bai san me ke ciki ba, bale ma arna ba su ba shi daman budewa ba. An ce kun gan Kur'anin nan, to ɛyɛ musuo, bala'i ne, ka kusance shi. Shi yasa bai budewa. Amma lokacin da musulmi mumini ya mai da Kur'ani ya zama halinsa, she ga arne ya gan Kur'ani na tafiya, she ya ba shi sha'awa, she musulunta saboda musulmi. Ta shi sa bisa kan haka, an ce mai kada ya kuskura ya mai da Kur'ani ya zama abin so. She ga kunan garuruwa da yawa mun samu matsala biyu. An ce mai ya musulunta ko ya zo ya karantar a matsayinsa malami. In ya zo kwana biyu uku, she gudu ya bar al'umma. Alhalin suna karanta labarin Annabi Yunus, me ya faru da shi a lokacin da ya gudu ya bar garinsa.
She muka ga ba abin da zai taimaka, she dai 'yan garin da kansu, su da kansu su yi karatu su zamo malamai. To lokacin ba shi da inda za shi. Wannan mun soma shi lokacin da muke kasan waje, irin su Amurka. Muna fama mu karantar da yara, ana hana mu, ba mu dama, nan ga dama kuma ba yi. Muna neman lokaci mu samu mu ba yara su yi karatu. In ka je sha ce ba lokacin, kuma gaskiya ba lokacin ne. She ga nan ko mun samu lokaci, hali yana lalacewa. Karshe da muka ga bai yi, mun baro garinsu. Da muka zo garuruwanmu, cikin kasa ga shekara 10 mun bude makarantu na yara har da university. Shi Allah ya ba mu iko da sonsa, yanzu mun kwato yaransu daga Turin, mun kawo su suna ta haddace Kur'ani. In sun kare mu bar su koma, to su za su yi aikin da mu muka kasa yi a wurin, domin sun zamo yaran kasa. Haka kuma ne mu da ku. A duk lokaci da muke zaman rayuwa, muddin ba mu yi ma Ubangijin Allah hasken gaskiya ba, ba za mu yi riba ba, ba za mu samu abin da muke so a gun Allah ba. She yau gashi Allah ya sa, jiya makaranta nan ake yi, dama masallaci komai ana yin cikin dadin ganci musulunci. Yau she ga dan uwanku wanda batun musulunci ke damunsa, Allah da ya bashi wadata, ya ce, "Allah, me zan yi? Gwada mini. Amma ga abin da nake son yi." She ya fara da niyya da Allah ya zamo gagara koyo gagara misali. Ana karewa, Allah ya ce, "Ba wan za ka yi ba, wanga nake son yi, ko kana so ko baka so." To tun da zabe ne na Allah, to ku tabbatar wannan zabe Allah ya zabi ya ba ku Ahlus Sunna na Kpandai. In ba ku rika shi da gaskiya ba, in Allah zai ja kunninku za ku yi mamaki. Shine wannan markazi na makarantar da yau za mu bude ta, shine sababiyan zuwa na nan a wannan rana mai albarka. Qur'ani shi kuma ya kawo babban malami na Malam Ibrahim, gashi nan tare da mu. Malaminmu na Kwame Dansu gashi nan, tun jiya ya riga mu yana nan da shi da tawaga da suka rako sa. Kamar da ni ma na taso da nawa tawaga, tun daga Malam Hafiz na Najeriya a Abuja, tare da agaji na discipline, sa'annan da masu kula da anin kayan aikinmu na a doki a yadar da mutane, sa'annan kuma da waɗanda kuma ke kula da lamarin kasuwanci da za mu yi tsakanin musulmin Afirka da musulmin Larabawan kasan Larabawa. Dukansu suna nan tare da mu, sun zo su shaida wannan farin ciki mai girma. Wallahi farin cikinka kurum da cewa Kur'ani ya samu gida, she Allah ya yaye maka rayuwar duniya, ya yassare maka hanya da zaka samu aljanna cikin sauki. Farin ciki kurum. Annabi ya yi magana daga cece, man salaka tarikan yaltamisu fihi ilma, wanda ya anin burme wata hanya a bisa ga kan wannan hanyar nan, yaltamis. Al-iltimasu fi lugha kalima daqiqatun adaqqu min ad-daqiqi. Wannan kalimar nan abin lura ne da izina, ya yi kai matukai walwala, har sai ka lura. Annabi ce yaltamis, wannan wanda bai gani shi ke amfani da wannan, ana ce masa makahu. In ya tashi zai yi tafiya, yaltamis, yana tattabawa ne, yana lalabawa ne, iltimas kenan, har ya kai inda za shi don bai gani. To haka wanda ke neman ilimi ba shi da komi, kan da makahu ke lalabawa, haka shi mai ke lalabawa. Ashe neman ilimi alama ne da ke nuna duk abin da ake lalaba akwai wahala. Shi yasa kan makafu ya kai inda za shi, shi ya wahala. To haka wanda ke neman ilimi kan ya kai wurin shi ya wahala. She ga Ubangijin Allah ya sa dayanku hanyoyi guda uku da ake bi sannan a samu ilimi, shine makaranta, almajirai, malamai. Wanga ababa guda uku, in ba ko daya ciki ba ilimi. She Allah ya sa mutum guda ya doki nauyin guda. Ashe Allah ya kawo muku sauki ne, ku bi shi kun kare lafiya. Tun da zama makarantar Kur'ani, to da shi da masallaci dai ne, ba nashi ba ne. Dazu da muke karyawa, bayan ya cika mana nawan namomi da abinci, she nike ce masa, "Kaga makarantar ga, tun da ka ce Kur'ani ne, to in ji Allah wai, am yaquluna iftara. Sun ce ma manzo Allah shi ya kirkiro Kur'ani." Shale ce, bal, Annabi kyale su, Bari su fahimci da kai da aljanan duniya da mala'iku duka, na ba ku shekarun rayuwanku, ku kawo irin Kur'ani aya ɗaya, ba ku iyawa. Bal ce musu, huwa, Kur'ani nan alhaq shine gaskiyan da ban yi irinsa ba. Kur'ani da kuke ganin shi ya fi duniya gaba dayanta, ya fi kiyama gaba dayanta, ya fi duk wani abin da Ubangijin Allah ya yi. Maganansa ne. Shi yasa in kana son kai magana da Allah, kai sujada, gaya ma Allah komi, to kana communication da shi kenan. Amma kana son Allah ya yi magana da ka, je ka karanta Kur'ani, Allah na fira da kai ne. Shi yasa darajan da kake samu wurin karatun Kur'ani ya fi darajan wanda ke zaune yanzu haka shi da anin shugaban ƙasar Ghana, na duniya, na America, na ko'ina suke fira. Darajan karatunka na Kur'ani ya fi darajan wannan mutum a wurin Allah, don kai da Allah ke magana. Shi Allah ce bal huwal haq, Kur'ani fa gaskiya ne. She dayanku ya ce to ni kada na gina ma gaskiyan gida. To tun da gidan ya gina ne ya ba gaskiya, to in ka kare gina gidan gaskiya bai zamo naka ba, ya zamo nawa? Na Allah. Yanzu da na gina masallaci na kare, ya zamo na Allah. Kamar pole ne na lantarki da ka je ka saye shi wurin ECG, ka ja wuta kai 24 hours na bi kai kurum, kaga gobe sun zo sun tap kuma za su kai ma gidan wani, bai zamo naka ba, ya zamo na kasa. To haka gidan yake. Sai na ce ma Malam Yusuf, in ka ce ka yi haƙuri, ka zamo mai yafewa, ka zamo mai tsoron Allah, ka bi wannan gidan Kur'ani, to ina baka labari ka kare lafiya kuma ka mutu labarin ka bai mutuwa har ka hadu da Allah. In kuma ka ce ka nuna nawa ne, naka ne kana duniya, Allah ya iya zuwa ka aje gefe ya bar wasu su zo su yi abin yayi kyau kuma ba ka da lada kuma kai ka yi. To shi yasa kai haƙuri da mutanenka da al'ummanka, domin ai yayi karatun ga hala kare lafiya. To amma daga nan nike ce ma al'umma da ke tare da shi, duk wani mutumin da Allah ya bashi irin waɗanga ababa duka, Allah na bashi wani hali ne, halinsa na iya bambanta da halin daidaikun mutane, shi yasa kuma ku yi haƙuri da shi. Duk inda akwai daɗi duka akwai rikici, akwai saɓani. Mun tashi muna yara, sai ka ji sojawa ne, na je Lebanon na raba fada. Sai ka ji za a aika troop za su raba fada Lebanon. Sai ka ji za a aika za a je Palestine. Har yau ana cikin fada ba kare ba. Sai ga Kur'ani kuma na ce mana wannan kasan nan barakna haula, kasa ne mai albarka kuma albarkaci dukkan unguwa da ke wurin. To ya za a yi inda akwai albarka kullum kuma fada na wuri? Ko dai magana ba gaskiya ba ne Allah ke gaya mana? Don ga Allah na cewa
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا.
Allah ce barakna haula, mun yi ma kasan Falastini da kewayenta albarka, a cikinta kuma akwai ayoyinmu. Mun je da annabi wurin don ya ga ayoyin kuma ya gani. Annabi da ya kai Falastin, shi Allah ya bari ga annabawa da ya aiko duka a duniya, ya ga kowane ba annabi. Ashe akwai albarka. Me yasa bai gane shi Madina ba? Me yasa bai gane shi Makka ba? Albarkan na wurin. To shi yasa tunda albarka na wurin, su da fada kenan hal ai kiyama. Shi yasa Yahudawa suka ce a duniya duka ba wani mutum da Allah ya bashi zuciya ba kamar mutane ba ne, kominsu daban kamar mutanen Falastin ba su. Mutanen Falastin ba irinsu. Ya ce irin abin da muka yi makakanni da anin babanni da diya da jikoki da tabakunnin mutanen Falastin, suka ce wa inda karafe ne, wai da mun bari karfen ya zamo narkakku, amma wallahi mutanen Falastin sun fi ƙarfe ƙarfi. Shi yasa an doko amoka yana nika mutum, wani kuma na sai yana ta faman jefa dusi, yana jefa dusi har dusin nan ya je ya buga, ya karya gilasi, ya shiga cikin police da ke soja da ke riƙe da amoka, ya fashe masa ido har amoka ya je faɗi da dusi ɗaya.
A lokacin da shi wanda ke rike da armour car nan yana zaune cikin armour car, karafe ya mamaye shi, ya kuma sa fulla na helmet, amma in an jefa dusin cikin armour car shi haka. Amma wanda shi ke zuwa ba bindiga ba komi, armour car na zuwa yana takawa, wan kuma na zuwa. Ba irin waɗannan mutane. Mai yasa? Don akwai albarka wurin. Shi sa inda albarka yake, fitina da rigingimu ba zai kare ba. Wallahi ba ci gaba cikin musulunci duka shi da girgiza. Shi yasa girgizan nan dole kowane ci gaba za ci an gane shi. Jiya a makabarta wurin mutuwan mamanmu, limamin Ahlus Sunna na Oti Region, na yi wanga magana. Inda na kare shi suka ce min, kai, a nan an gaya maka abin da ke faruwa na. Na ce bai yi a ci gaba haka banza, sai da girgiza. Duba masu hada gawayi da itace, ya gama komai, hankalin shi kwance, hannun shi na kasa, amma mai aikin zuma ya kama koran kuda kenan. Koran kudan kurum she gajiyar da shi. Mai aikin mangoro, koran kudan kurum she gajiyar da shi. Shi sa yanzu she ga an load motan gawayi an kare, da itace an kare, amma ba kare load motan na zuma da kuma motan anin mangoro. Me yasa? Don fitinan kuda. Kuma an daga shi za a wuce da shi Accra. Kudan Kpandai ya bi mangun Kpandai hal Accra. Amma lorin gawayin Kpandai in ya riga ya tashi daga station, kudan Kpandai shi ce salamu alaikum, akwai sabbin itace, don ba dadi a kai. To shi yasa in nan ga akwai dadi, to kullum an yi fada, dole ne mu yi fada. Amma inda ba dadi ba fada, me yasa za a yi fada wuri? Wai muna gina masallaci ya burme sha ana dariya, dadin yasa ake mana dariya. Inda Allah ke da dadi yasa ake mutuwa kan shi. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke da dadi yasa ake mutuwa kan shi. Shi yasa kai man kana da dadi an mutu kanka. Amma baka da dadi kullun shiru ne. Duba su masallacin su, kaga babanninmu ba, dole me yasa za a yi fada? Wurin ba dadi, amma nan akwai dadi. Ka ji aya da baka taba jin shi ko ina shi masallacin sunna. Ka ji hadisi da baka taba jin shi ko ina shi masallacin sunna. Kana ga kanka mugu ne, shi hadisi da aya ya iya bar ka zamo kamar ba kai ne mugun mutumin nan ba. In ba aya da Kur'ani ba, wani na nan kayi kadan ma ka zauna da shi. Macizi ne, kunama ne, ba duban idon shi so daya. Amma Kur'ani ya bar ya fahimci kamar shi ba kowa ba ne. Shi yasa ko da sarki ne, in yana zaune wuri, in ka zo ka zauna, shi ya je zauna wani wuri hankalinsa kwance, domin ya fahimci through sunna shi ba kowa ba ne. Shi yasa bayan Allah, wannan gida, kar ku saura kuna wani dogon tunani. Ba wani abin da zai zo na rikici da Ahlus Sunna Allah bai aje mana cikin littafin Allah da sunnan shi ba, ba shi. Wannan makarantar ne ya za mu yi da shi, na masallaci ya za yi da shi, na wanga ya za yi da shi. Tuwo ne da miya, na suke zuwa cikin makoshi. Akwai wahala? To duka namu ne. Ko mun gyara abinmu, kuma duka mu duka za mu yi abinmu kuma ya gyaru. Shi yasa yana aje kenan. Duk wanda ke cikinmu nan, in kana son ka ci umfanin shi na wurin kudi, to zo ka yi aiki wurin an biya ka. In kana son ka ci umfanin shi wurin lada, zo ka taimaka ma a gidan Kur'ani, an baka ladan shi kuma ya bi gidanka har kiyama. Ashe ya zamo dole mu rika, mu yafe, mu mike, kowane ci gaba duka shaida haka. In ba haka aka yi ba, ba za a kare lafiya ba. Allah kara muku albarka. Allah sa mu kare lafiya. Shi yasa da mun kare, kun ji jigajigan malamai da na kira, da mu da su da ku, duk wanda ke son Kur'ani ya cece shi, kada ya wuce, she mun shiga ciki, mu saya, mu karanta Kur'ani, mu yi ma Ubangijin Allah nuna farin ciki da jin daɗi. In mun kare, mu doki makarantar da malaman da ma'aikatan duka mu sa hannun Allah, sa'an nan kowa ya washe. Duk wanda ya san ya yi haka don Allah ya bashi aljanna, ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wanda ke da farin ciki za a bude ma Kur'ani gida, ya ce Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ka kori shaidan, Ka doki niyan alkhairi, to alkhairi ya bi ka ko ina. Kun ga da yake kuke da dadi, ranan dajinmu nan muka zo muku da ainihin wa Balarabe, don kuna da dadi, ya zauna tare da ku, ya yi tare da ku, to alkhairin ya fara zuwa kenan. Ga alkhairin kasuwanci wanda wasunku ba su samu ma fam sun doki ba daga can babban masallaci, to akwai su yau, in Allah ya yarda za ku karbi. In kun karbi kuma malamanku ku tambaye su ya za a yi da shi, kun ga kanku. Allah ya ma rayuwan kowa albarka. Malaminmu kuma Malam Ibrahim na Kwame Dansu, wanda shi ne ya taimaka ya saya shekaru mai yawa. Malam Labaran, afwan, ya taimaka har ya kai yau ana cikin wannan hali. Ubangijin Allah, muna rokanka ka kara masa hakuri da juriya, ka bashi wadata na duniya da lahira. ‘Ya'yansa da ya haifa, Allah ka yi musu albarka. Kada ka sa wahalan sai je banza. Duk wani kauyen da mu ba mu iya zuwa duka, ka ji labarin shi ya wuce wurin. Tun ba hanyar mota hal a yi hanyar mota duka kauyen ta san shi. To wannan na nuna cewa kowa na da inda Allah ya aje shi, ba mutumin banza a duniya hal a yi kiyama. Ce sa kakka yadda ka zamo kaskataccen mutum alhalin ka san Allah da manzonsa. Allah ka sa mu kare lafiya. Allah ka sa mu kare lafiya. Duk waɗanda ke kula da masallacin nan, kwamiti da wane ne, Allah ka sa musu hannu. Nan nake ce muku, duk wani baba da ke nan ko umma, in dai yaronka yana lower primary, to in an bude makarantar nan, ka yi kokari ka kawo yaronka. Duk abin da za a ajiye na arziki, kaka ce ya yawa. Kur'ani ya gagari komi. In ka ce ya yawa, ba kai ka biya. In an ce ka ce Allah ka ba mu mu biya, to ka biya hal ka biya hal ka biya na marayu. Amma ka ji tsoron shi, to ka kara tsoro kenan hal ka hadu da Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da an kama ka ne, aka daure maka ankuwa, aka rufe idonka, za a je a sa ka wuta, ka fara jin da zafin wutan, ya ce ka yi irin na Annabi Ibrahim, ka tabbatar kamar wutan ga ban shiga. Wai wallahi ba za ka shiga ba. Annabi Ibrahim haka ya yi. Ga wuta za a je da shi, mala'iku sun damu, suka aiko shugabansu, zo ka ceci muna Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Inda ya zo ce, na zo ne kurum in cece ka. Ya ce, kai ka zo ko an turo ka ne? Ce Allah bai da labari. Ya ce, in dai wurinka ne ban so. Kai yanzu in an kama ka, police inspector ya kama ka nan, in zai wuce da ka she ga matan na maka, "Ajiye amarya, ba ki taimaka min, ba shi hankuri." A'a. Annabi wai mala'ika, kai wurinka ban so. Mala'ikan wuta da kansa ya zo ce, ni ne ke jibintar lamarin wuta, afara'aytum ma turun, mu ne masu sa wuta, ni ke da ikonsa, Allah ya bani, ba ni izini in tarwasa wutan. Ya ce wurinka ban so. Wancan zo ce, ni ne mala'ikan tuddai, zan doko wani tudu ne kankan kurum shin zo rufe wutan, an gama. Ya ce wurinka ban so. Lokacin duka kuma an jefa shi za shi kenan. Shi da ya je fada wurin nan bai kai seconds mai yawa ba, amma yana kai wurin nan kan ya fada wutan, Allah ya ce ma wuta, kulna ya naru. Dama maganan Allah, wurin hushi magana ne, wurin farin ciki magana ne. A sa wuta, a sa aljanna, an gama. Sai ce wuta, zamo sanyi ma Ibrahima, kuma ki zamo mai daidaitan sanyi. Tana zama sanyi, tana karewa, she ga abincin aljanna, kujeran aljanna, rigan aljanna, komin aljanna suna waje, zafi na kunansu. Annabi Ibrahim na cikin wuta, yana tafiya, yana je na dawowa. Annabi ya ce bai taba jin dadin duniya ba kamar ran da aka sa shi cikin wuta. An jefa shi ba wando, ya fito ya sa wando, ya sa riga. Da yake muyagun mutane suna da rabon shan bulala da jahannama, ba su yi imani ba. Da Lutu ya gani kurum ya ce, oh, lalle Annabi Ibrahim, na yarda kana da Allah original. Fa amana lahu Lut, in ji Allah, sha Annabi Lutu ya imani. To shi sa bayin Allah, wannan shine abin da ya kawo mu. Allah ya ba ku sa'an zama garin nan. Allah kiyaye ku da kiyayewansa. Kpandai Allah ya sa ta zamo jibiyan sunnan manzon Allah. Ku yi hakuri da iyayenmu, an kare lafiya. Ku yi hakuri da su, an kare lafiya. Wallahi ba abin da ya rage. Inda zaman kun ga kun iya kun yi plan tun daga liman da sarki da wane ne, kuna biyan kowa wata yana ci yana sha, da fada ya kare. Amma kai ba ka biyan shi, ba kai mai planning cin abinci ba, abin da yake ciki daga wuri ke ci abinci kuma ka ce ya bari. An bari sauki? A'a. Amma ku dai ku ce kowane liman duka na Tijaniyan the whole Ghana da dan bid'a an ba shi 1000 Ghana, ya hakuri bar bid'a, ba ka sa mutum guda ya yi, kowa ya bari. Nuwa ne. Ku yi addu'a Allah ya wadata su, Allah ya ba su arziki, ya ba su abinci. In abincin ya zo, me zai kai ka baka bread da masa ka karbi? Da ka gan shi in ba na matanka ma ba, kazanta yake baka. Kazanta yake baka. Wa ya yi? Ya an ka yi shi?
Amma yunwa shi bar mutum ya zama ba kowa ba. Shi yasa ku yi addu'a, iyayen namu Allah ya wadata su. Sun yi kokari suka haife mu. Cikin batan nan ne suka haife mu. Wanda Allah ya so ciki ya ceto shi, wanda Allah bai son shi za shi jahannama ne. Kuma adalci ne wurin Allah. To amma mu ne tunda mun gane gaskiya, she mu yi mutuwa kan gaskiyan, sa'an nan mu kare lafiya. Allah ya ba ku aljanna, Allah ba ku lafiya, Allah ba ku wadata, Allah ba ku kwanciyar hankali, Allah ba ku hakuri, ku da matanku Allah ba ku zaman lafiya, yaranku Allah sa musu albarka, waɗanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, masu lafiya Allah kara lafiya, masu lafiya Allah kara lafiya. Matsalolin duniya Allah ya kiyaye mu duka, Allah ya kiyaye mu duka. Wannan makaranta Markaz na Nurul Islam ko Amin ne, Ubangijin Allah ya sa mata albarka mai yawa, Allah ya kara mata albarka. Gobe in Allah ya yarda za mu shiga rana ta farko na ainihin sabuwar shekara. Allahu akbar. Wanda Allah ya sani, ba bature ba. Shi yasa yau ranar farin ciki ne, domin gobe za mu shiga sabon shekara. To cikin farin ciki ne muka zo mu bude. Wannan ke nuna cewa an ci gaba. In ka yi wani abu ka samu succeeded cikin shekara, shi kake yi ma farin ciki. Shi yasa Kpandai yau muna farin ciki domin ga Kur'ani ya samu farkon gida a cikin Kpandai. To farin ciki muke yi, bi ma'ana shekaran mun ga ya fi shekaran da ya wuce, don shekaran da ya wuce ba mu da gidan Kur'ani. Allah ka yi mana albarka mai yawa. Mamatanmu Allah ka ji kan ransu. Jiya muka bisa malaminmu, Malam Musa, mun bisa gabanni haka kuma Malam Fuad mansa, mun bisa iyaye da dama, mun hawa iyayenmu suna da rai. Allah ka sa waɗanda suka je kiyama ka ba su aljanna. Mu da namu suka saura, Allah ka sa mu da su mu kare lafiya. Ka hada mu da su duka ka ba mu aljanna. Allah ka hada mu da su duka ka ba mu aljanna. Kasuwancin nan an zo muku da shi, wanda bai samu ba wancan a masallaci, to ya gaugawa ya karbi, don kowane lokaci abin bata da yawa. Har dai addu'a ta bi mu, mu samu mutane 100,000 kan kasuwancin nan, za ku ga mamaki cikin wata 3 in Allah so ya yarda. Allah ka yi mana alkhairi mai yawa, Allah ka yi mana alkhairi mai yawa, Allah ka tausaya mana. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. آت نفوسنا تقواها، زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. نسألك نعيم الدنيا والآخرة، نسألك الجنة، نسألك الجنة، نسألك الجنة، نسألك الجنة، نسألك الجنة، ونعوذ بك من النار، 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 برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا إله إلا أنت سبحانك ربنا ما عبدناك حق عبادتك. نسألك رزقا حلالا طيبا. إلهنا إنا نسألك أن تبارك لمركزنا، مركز نور الإسلام. اللهم ربنا باركها، اللهم ربنا بارك لها ويسر لها أمرها ويسر لقائميها ومدرسيها وإداريتها. اللهم ربنا يسر لها أمرها برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت، قلت وقولك الحق المبين، ادعوني أستجب لكم. إلهنا ندعوك أن تستجب لأهل Kpandai. اللهم ربنا استجب لأهل Kpandai دعواتهم ويسر لهم أمرهم. اللهم ربنا يسر لهم أمرهم، آمنهم في أوطانهم، آمنهم في أوطانهم وفي بساطينهم وفي أعمالهم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. إلهنا أتيتنا إلى Kpandai سالمين غانمين، فخذنا إلى بلادنا في أكرا غانمين سالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الرحمن.